Sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Fadar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ta ɗauki nauyin kawo muku shi wannan shirin domin tuntuɓar masu ruwa da tsaki kan manufofi da shirye-shirye, har ma da yin tattaki don jin ta bakin wasu al'ummomin da suka amfana daga waɗannan manufofi, har ma da aikace-aikace da aka aiwatar musu. Kamar kullum, shirin na zuwa muku ne a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, sannan ku saurari maimaicinsa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11 na dare. Har ila yau kuna iya sake sauraron wani sabon shirin a kowace Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, wanda shi ma maimaicinsa ke zuwa muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa 9:30 na dare. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa:
Abin da muke sa ran cimma shine mu bunƙasa rayuwar manomi ta inganta. Gurin da yake samun buhu 5 ya zama buhu 7 ko 8 ko fiye da haka. Kuɗin da yake kashewa ya noma, mu bashi ilimin da zai kashe kaɗan daga cikinsa. Sannan da ƙarshe mu tabbatar wannan abin da yake samu yana agaza masa.
Shugaban hukumar bunƙasa aikin gona da raya karkara ta jihar Jigawa kenan, Alhaji Muhammad Ahmad Adamu, kan shirin noman rani na bana a jihar Jigawa. Shi kuwa Comrade Aliyu Umar Abubakar, shugaban Jigawa Ina Mafita, ya kawo ziyara ne wa wannan fili da ƙarin tambihi kan ayyukan Mai Talamis.
Al'umma jihar Jigawa sun samu moriyar demokuraɗiyyar APC na musamman na mai girma gwamna da yawa wanda ba za su irgu ba. Na farko, Haɗeja an kai mata School of Nursing Haɗeja. Da aka kai wannan makarantar, aka kai mata block ɗaya ɗaya har wajen guda 10. Aka kuma inganta makarantar, aka ɗauki professional malamai aka kai makarantar.
Sai ku dakace mu don jin cikakken shirin. Assalamu alaikum masu sauraro, da fatar kuna lafiya. Zalkifil Abdallah Dagu ke muku barka da wannan lokaci.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
To madalla, ɗaya daga cikin ayyukan gwamnatin mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar da ta yi fice a kai shine ɓangaren bunƙasa aikin gona, ba wai kaɗai don abinci ba sai don sana'a domin dogaro da kai, musamman ga 'yan uwa matasa. Idan mai sauraro na biye da mu a shirin da ya gabata, mun sanyo muku turmin farko ne na tattaunawar da wannan shiri ya yi da Alhaji Muhammad Ahmad Adamu, shugaban hukumar bunƙasa aikin gona da raya karkara ta jihar Jigawa, inda yake yi mana bayanin shirin da gwamnatin jihar Jigawa take yi kan shirin noman rani na bana a wannan jiha. A wancan shirin dai ya tsaya ne inda yake yi mana bayanin matakan da suke bi wajen yaye manomi daga tallafin noma. To a nan ne na tambaye shi da cewa:
MD, akwai da yawa waɗanda idan an ba su ire-iren waɗannan tallafin sai ga sun saida shi. Me kuke a ɓangaren wannan?
Ba shi ne muka ce za mu yi amfani da manoma na gari, manoma na ƙwarai, real farmers. Za mu samu su ne daga shugabanni na gargajiya, daga tai masu unguwanni da hakimai da sarakunan na gargajiya. Za mu yi amfani da shugabannin manoma, za mu yi amfani da malamin gonan da yake wannan area, domin shi malamin gonan ya san manoma. Sannan za mu ba da duk wani support ga malamin gona na ilimi, lemon da zai zuba a babur ɗinsa ya kewaya da dan abin da zai ke shan ruwa a hanya, domin mu tabbatar ya aikinsa. Za ko mu sa idanu mu tabbatar aikin ya yiwu.
Ma'ana, in wannan aikin ya faru, ya ka zo ofis ɗin sa uku, sai a ce maka MD ya fita field. In ka zo aikin sa uku, ya ce maka kwamishina ya fita field. Ko ba gane ba? Kuma luckily enough, shi ma mai sa aikin uban gaba ɗaya, His Excellency, shi ma mai fita filin ne. Tare muke fita da shi mu je ya gani da idanunsa, ba labari muke ba shi ba. Tun da muka fara program class ba inda muka gwamnati labari, shi yake zuwa ya gano da idanunsa kuru-kuru. Sannan yanzu akwai ƙungiyoyi da suke fitowa don su taimaka manoma. Ba mu ce a'a ba, amma daga yau mun faɗi, duk wata ƙungiyar da wata shigo don taimaki manoman jihar Jigawa ta zo mu santa, mu san agents ɗinta, wakilanta, mu san manufarta, domin yanzu duk wani malamin gona da yake jihar Jigawa can be identified. Gwamna ya riga ya sa ale mana, mun yi ID card. Duk malamin gonan da yake jihar Jigawa mun masa ID card, kuma ID card ɗin nan ba za a je kasuwa a yi ba, muna da features na security a cikinsa. In ka yi na kasuwa ma za mu gano ƙarya kake. To kaga a nan ka yi ƙaryar yin ID card ɗin jada, hukuncinsa daban. Ka cuci manomi, hukuncinsa daban. Rashin zuwa a gaya mana aikin da za a yi ma hukuncinsa daban. Kuma ba ta mana lokaci da aka yi ma hukuncinsa daban. To da mun ba mu ce kar a zuwa taimaki manoman jihar Jigawa ba, amma mu san waye, kuma me zai yi, kuma yaya zai yi, kuma da suwa zai yi. Kaga muna da record, alhamdulillah. Sannan muna kira ga manoma, duk wanda ya zo gurin ku in ba ta hanyar malamin gonan mu ba, kuma malamin gonan nan namu mun masa ID card, kuma za mu yi sa masa area da zai yi aiki, kuma wannan area da zai aiki za mu gaya sarakunan gargajiya a area kaza mun tura malamin gona kaza. In wani malamin gonan ya zo da ID card daga wani guri, kan saurari wannan malamin gonan, shi ne malamin gonan ku. Za a station ɗinsa a nan, dama sunansa village station extension agent. To we will station him there a wannan gurin. He is responsible a gari kaza, gari kaza, ga malamin gonan ku, kuma za a je a gabatar da shi. To in wani ya zo ce ku kawo kuɗi, ku kawo ₦10 ba ku 20, sai ku nemi malamin gona da wayarsa a gurin ku. Babu inda gwamnati take karɓar kuɗi da ce wai a ba da kuɗi ta ba da kaza, babu. Babu inda gwamnati take yin wannan. In wata ƙungiya ta zo, ko ta wacce ce take ba noma kuɗi da sauransu, ai an yi. Kuma kai ma ka sani dan jarida, an zo an yi buga buga. To za mu yi ƙoƙari mu maganin ta in Allah ya yarda.
Wannan shiri na bana, tunda muna ganin kamar ya fi na bara inganci, a ƙarshe me kuke sa ran cimma?
Abin da muke sa ran cimma shine mu bunƙasa rayuwar manomi ta inganta. Gurin da yake samun buhu 5 ya zama buhu 7 ko 8 ko fiye da haka. Kuɗin da yake kashewa ya noma, mu bashi ilimin da zai kashe kaɗan daga cikinsa. Sannan da ƙarshe mu tabbatar wannan abin da yake samu yana agaza masa. An tura yara makaranta, an gina gida, an sayi babur ko ba keke ko mota, an sayi dabbobi, ba ƙare-ƙaren aure ba. Ni ban ce kada aure ba, amma dai wannan shine manufarmu. Da ƙarshe za mu yi bincike mu ga dalilin cluster. Ai mun san manoman matsayinsu kafin fara cluster. To kamar bana duk manoman da muka aiki da shi za mu ga kuma menene burin da ya cimma dalilin yin cluster. Eh, da ina samun buhu 10, yanzu na samu 15, excellent. Da ina kashe 300,000 noma hekta ɗaya, yanzu 270,000, excellent. Da in na yi shinkafa ta ya rasa kasuwa, yanzu shinkafa ga kasuwa na fala-fala, yar gida ake ci, excellent. In da ina je sai da shinkafa 5,000, 7,000, yanzu ina sai da shinkafa 8,000, na samu kuɗi da yawa. Da gida na rufin ƙasa ne, na yi kwano. Da ba ni da babur, na sai babur. Da keke babur da keke, na sai keke. Kuma gane ba? Da riga ta ɗaya nake zuwa sallar juma'a da ita nake zuwa gona, yanzu akwai ta juma'a daban, akwai ta sallar asuba daban, akwai ta zuwan gona daban, akwai ta sallah daban. Da yara na ba sa karatu, a yanzu yara na suna zuwa makaranta. A da mu a garin nan mun dogara gwamnati ta sai alli ta ba da da sauransu. To amma dalilin cluster kowa ya ba dan gudunmawa, yanzu muna sayan alli fakiti bakwai takwas muna tura makaranta. A da tuka tuka din mun ya ɓaci sai mun je chairman ya gyara ko kansila ko mun yi wa da sauransu ko wani SA mun je mun masa nauyin dan kuka. Amma yanzu tunda muna samun kuɗi a cluster, mun yi kuɗi kuɗi mun gyara. To wannan ya ci gaba da muke so mu gani insha Allah.
Tattalin arzikin jama'ar jihar Jigawa ake so a inganta a wannan shiri na bana ko a ƙara inganta?
Shi za mu inganta.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Da fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Harkar noma tuni 'yan Jigawa muna tsalle muna murna. Ganin tsarin kilasta a noma don jama'a su amfana. A rarraba babura masu duba kilasta kar su sha wahala. Ga taki ko ina malam, noman ranar mu ba matsala. Noma gadon ne wanda duk ya wulaƙanta shi ma ɓata.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Da fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Aikin da kake ta yi babu wanda kake yi don ka san riba, sai dai domin a amfana mai talamis kuɗin mu bai ɗiba.
Amma wasu jairai na ta surutu haka sai gumi tsaba. Mai talami suna da alƙibla, shi baya fushi da al'umma. Ya mutunta mutan jiha, baya cin zarafin kowa da mun duba.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Wani ƙarin tallafi har kuɗin hutu a Jigawa ya ba da, don ƙara tagomashi gun ma'aikata a Jigawa na duba. Fatansa su tsaftace ayyukansa a koyaushe suna lura. Kowa ya mutunta aikinsa, gyaran aiki bukatarsa. To zan faɗi gaskiya, gwamnatin mu Jigawa ƙasa rufe ƙofa.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa na zuwa muku ne daga nan Sawaba FM kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja. Idan muka je ga batun ayyukan raya karkara kuwa, a kwanakin baya wannan shiri ya kai ziyara wani gari Hammayayi, inda muka sanyo muku muryar dagacin wannan gari Malam Aqilu Aliyu kan aikin hanyar da suka amfana da shi. A wannan shiri na yau za mu sanyo muku jawaban godiya ne daga wasu jama'ar garin.
Kabiru Abdullahi Hammayi. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah kuma muna godiya ga wa'annan shugabanni namu tun daga kan kamsala har gwamna da shugaban kasa, duka muna godiya. Dan da gaskiya abin da muke tunanin ko a fake ba za mu same shi ba, to kuma yanzu a wannan sabuwar gwamnatin Allah Ubangiji ya kawo mana ita. Dan da gaskiya hanya muna mutuƙar shan wahala a hanya, zaka ga ciwon tafiyan nan da daga Dutse zuwa Hammayi sai ka fada nan ka fada nan kai waye bari ma damuna. Sai tafiya ce ta minti 5 amma sai ka yi ta a kusan minti 20. Amma yanzu alhamdulillah gaskiya mun gode, mun gode, mun gode sosai, mun samu ci gaba. Hanyar nan tana taimaka mana sosai, don kaga yanzu daga samun wannan hanya zaka ga da wannan ma bai san ma garin nan ba ya san shi, saboda hanyar nan tun daga bypass gidan bayan gidan Yarima ta wuce har birnin Kudu. Kuma bacin daidai da haka dai wannan hanyar da muka samu gashi an kawo ci gaba, ga kasuwar mu tana cika, baki suna zuwa daga ciki ma dai yanzu gashi dai bacin yin wannan hanyar mun daɗa samun karuwa ma ta gyaran kasuwa, su kwata da rumfuna za a gyara da su asibiti gaba ɗaya a ƙarƙashin wannan gwamnatin mai adalci.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Musa Hammayi.
Lokacin da gwamnatin wannan jiha ta zo da kudirin cewa za a yi muku wannan aikin hanya, ya kuka je?
Shi abu na ci gaba inda aka kudirin za a yi shi, ai kowanne ne muna fatan alkhairi a kansa. Kuma Allah ya sa wannan lokaci aka samu wannan aikin hanya. Kuma mun samu ci gaba ƙwarai da gaske kamar kan wannan malami ya faɗa yanzu. Saboda ita wannan hanya haka ta jawo mana ci gaba kamar kan ya faɗa, ci gaban kasuwa da dai kuma sufuri, duk abin da zaka yi a cikin sauƙi. Tafiyar minti 5 ce sai kai kamar minti 40 da ko 35. To kaga an samu abubuwa ko ta nan ma. Kuma sauran abubuwa ko yanzu ka so ta samu ci gaba da sauran kuma duk abin da yake kan sabgogi da yanzu ana samun sauƙin Allah ya yawa, sai dai godiya da za mu ga Allah ga kuma shugabannin mu gaba ɗaya.
Kun taɓa samun irin wani aiki makamancin wannan a can baya?
Eh, alhamdulillah, can baya ma ba a ce ba samu, na samu ayyuka su ma a wancan gwamnati ta baya. Sai da ka san kuma kowace gwamnati da aikin da take yawa, su ma an samu ayyuka kamar irin gyaran makarantu zuwa sola na ruwa da kuma ita ma rumfunan kasuwa an samu a wancan gwamnati. To kowace gwamnati kuma dai da abin nan ta da yanzu dai wannan gwamnati da ita ma dai godiya. Bayan wannan aikin hanya akwai asibiti da muka nema, kuma Allah ya sa an sami an yi shi a wannan gwamnati, kuma da ayyukan burtsatse da masallaci ma da Musa Sule ya taimaka ya mana, duk dai yana cikin wannan gwamnati. Sai dai godiya tsakaninmu da wannan gwamnati.
Sunana Abdulmutallab Shehu Hammayayi. Mu taɓa samun wani gwamna da yawa a Dutse Kudu aiki kamar gwamna Badaru Abubakar Babura ba. Da Dutse Kudu in ka zo duk daga inda ka tawo a Najeriya ba inda kake tunani illa daga gidan Yarima ka shigo lungun Hammayayi Madobi zuwa Baranda ya wuce har Katanga, babbar fargabar ka kenan. Amma a yanzu zaka tawo ka hau hanyar ka minti kankani ka zo gida hankalinka kwance, ba wani tashin hankali, ba abubuwan da zai bata maka rai a wannan gwamnati. Gaskiya fa alhamdu, mun gode wa Allah, mun gode wa gwamna Badaru Babura, dan mu a yanzu ma muna kiransa gwamnan mu ne tunda ya fito da mu Dutse Kudu. Da kan an rufe mu ga guri Dutse cikin gari, amma zuwa cikin ya gagare mu. Kasuwar mu sama da kusan shekara nawa kakanninmu suna ba mu labari a lokacin babu Dutse lokacin ba ta da ta kasuwa da ta fahimi yayi, amma rashin hanyar da za a zo a gudanar da kasuwancin duk ya gagara sai a wannan gwamnatin. To fa alhamdu, bayan ya mana hanyar kuma aka turo shi shugaban karamar hukumar Dutse, shi ma ya turo mana za ya mana kwata, yanzu haka ana aikin ana yi da kuma gyaran rumfunan kasuwa. Fa alhamdu, wannan hanya ta sa kasuwar mu ta dawo za ta rayu kamar yadda kowa ya sani da. Sannan kuma akwai wani abun alfahari, ƙaramin asibitin mu Shi ma yanzu ya samu karɓuwa saboda hanya da ka taho za ka gangara ka shiga hanya. In ba abin ne wanda zai wuya ma a ce mun je asibiti cikin gari yanzu, saboda an samu inganta asibiti gaskiya ƙwarai da gaske.
Wannan kasuwa taku, kana maganan cewa tsohuwar kasuwa ce can baya. Ba wannan hanya da aka yi shi a yanzu, kun kai shekara nawa kuna ta hankoron ganin kun same shi?
Hanya na wala ina tun lokacin mulkin Obasanjo muke sa rai da ita. Wani lokacin a zo a yaudare mu, a wani lokacin a zo a fara aikin kamar an yi, an taɓa da ita ma an yi ma aka ɗan zubo ta yaudara aka bar ta ba a yi ba. Sai a wannan karan mu da kanmu lokacin da aka zo ma za a yi ba mu yarda za a yi ba saboda an daɗe ana yaudarar mu. Amma kuma ga Allah ya tabbatar da abin mun yi mana 100%, kuma har yanzu ga nan ana morata kuma ɗari. Allah ya saka Badaru Abubakar Babura, Allah ya mana jagora na gaba ya zama shugaban ƙasa. Allah ne sabon da za mu samu a jihar Jigawa.
To, da wannan aiki da aka yi muku, wani irin haɗin kai za ku ci gaba da bayarwa wa ita gwamnati?
To, mu dai haɗin kanmu ga gwamnati, da kusan a garin nan akwai jami'in adawa, amma yanzu gaba ɗaya mun neme su mun rasa. Mun riga da mun gane gaskiya, dama duk wanda yake adawa dan ci gaba yake yi. To kuma an samu ci gaba, me za ka yi? Sai ka koma ka haɗe. Mun zama duk uwa tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Mu kanmu ma tsintsiyar mata mu ce a yanzu. Don a wannan lokacin ne muka ce wannan jam'iyyar gaskiya 100%. A wannan lokacin ne 'yan Dutse Kudu suka san ana mulki.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Yanzu shirin namu zai leƙa ofishin Jigawa Ina Mafita, inda shugabanta Comrade Aliyu Umar Abubakar, cikin wata matsakaiciyar tattaunawar da muka yi da shi, ya yi tambihin ayyukan Mai Talamis da ya yi wa al'ummar jihar Jigawa. Shi ma dai ga kashi na farko na hirar tamu da shi.
Gwamnatin jihar Jigawa tun daga lokacin da ta karɓi mulki 2015 to date, gwamnati ce wacce take ayyuka a ƙananan hukumomi 27 a jihar Jigawa. Kuma gwamnati ce da take ƙoƙarin bunƙasa karkara da maraya. Ma'ana karkara, kasan wato akwai akwati zuwa mazaɓa, abin da ya taho local gama, abin da ya taho jiha. So idan ka ce aikin gwamnati, akwai na akwati, akwai na mazaɓa, akwai na jiha. Shi aikin jiha shine aikin titi. Shi aikin mazaɓa shine aikin makaranta zuwa borehole zuwa feeder road. Shi kuma aikin akwatu shine ɗaukar kuɗin akwati da gwamnati ta yi alkawari take bawa akwatin kansa. Domin shi akwatin wani bashi ya je ya sai taburma, ya gyara borehole ɗin da yake garinsa, ya sai butoci ya kai masallaci. So kaga wannan shi ma wani aiki ne. So idan ka ce za a yi maganganu akan aikin gwamnati, to sai dai mu ɗauki layi ɗaya mu yi magana a kansa. Ma'ana layi ɗaya, ma'ana sai dai mu yi magana akan aikin gwamnatin ɗungurungun ɗinsa gabaki ɗaya.
Mu je ga aikin gwamnatin ɗungurungun ɗinsa gaba ɗaya. Wani irin gajiya al'ummar jihar Jigawa suka ci a wannan mulki na mai girma gwamna a aiki?
E, gaskiya gwamnatin jihar Jigawa, al'ummar jihar Jigawa sun samu moriyar demokuraɗiyyar APC na musamman na mai girma gwamna da yawa wanda ba za su irgu ba. Na farko, Haɗeja an kai mata School of Nursing Haɗeja. Da aka kai wannan makarantar, aka kai mata block ɗaya ɗaya har wajen guda 10. Aka kuma inganta makarantar, aka ɗauki professional malamai aka kai makarantar, sannan aka ebi ɗalibai aka kai makarantar, sannan kuma duk irin yadda ake ba wa School of Nursing Birnin Kudu, ita ma makarantar aka ce a bata. Aka sai motoci aka kai makarantar, sannan kuma aka ɗauki ɗaliban aka yi musu interview suka kuma zauna a makarantar. Kaga wannan aikin ne. Sannan idan ka je ka Bulyaminu Polytechnic nan da take Hadeja, ita ma aka ɗauki titi aka yi tun daga bakin titi har zuwa cikin makarantar, sannan aka ɗebi malamai professional aka kai cikin makarantar, sannan aka yi block block a cikin makarantar domin inganta makarantar. Kaga a ɓangaren ilimi kenan. Sannan idan ka tashi aka je Birniwa Local Government, aka yi firamare guda ɗaya ɗaya har wajen guda huɗu. Aka tafi Guri, aka yi firamare guda ɗaya ɗaya har guda huɗu. Aka yi junior secondary school, aka yi senior secondary school. To kaga duk wannan a ɓangaren ilimi kenan. Sannan idan ka dawo, hanya aka yi tun daga Balagu ta keta ta shiga cikin garin Kafin Hausa, ta keta ta tafi har cikin garin Hadeja. To kaga duk wannan aiki ne wanda in ba wanda yake yankin ba, wani shi bai san an yi wannan hanyar ba, amma wanda suke yankin su sun san an yi hanyar, kuma ta ratsa ƙauyuka guda ɗaya ɗaya, ƙauye har guda 17. Kafin ka shiga wannan, 'yan ƙauyen ba za su manta da gwamnatin mai girma Badar ba.
To amma Comrade Aliyu, wani zai ce wasu daga cikin ayyukan da wannan gwamnatin ta yi gani ake ayyuka ne wadda ta gade su, wasu ma sun an yi kusan kammala su kuma ta samu ta.
Ai wato su mutane ba za su gane ba. Idan mutum ya siyo maka yadi ya baka, babu kuɗin ɗinki.
Babu kuɗin aiki, babu design ɗin aljihu ko aljihun ɗin yanda ma za a kwatanta ma ɗinkin ma da kalar rigar ma babu, amma akwai yadin. Shi kuma wannan da ya zo shi ya kai ka aka auna ka, aka ɗinka maka riga, aka yi maka aljihu gefe da gefe, aka yi maka kwalliya a rigar, aka baka hula, aka baka takalmi, aka baka links na hannu, komai ka fita a mutum. Waye mutum? Wanda ya ɗinka ma riga ai shine mutum. Domin shi wanda ya saya ma yadin bai san ai daga ƙarshe ma in ba dan Allah ya sa an samu wanda zai ɗinka rigar ba ma, inda an biye wa wancan ɗin ba mamaki ma ka sai da yadin. Amma shi wannan saboda ƙarfin imaninsa da tausayinsa da yadda da ƙaddararsa da tawakalinsa da yadda da kuɗin 'yan Jigawa ne ya ɗauka ya je ya ƙarasa wannan ayyukan. Ba ma ƙarashe ba ne, ya je ya ma yi ayyukan. Aikin Kafin Hausa daga Balago zuwa Kafin Hausa sabo ne. Aiki da aka yi na School of Nursing Hadeja sabo ne. Aikin da aka yi na School of Midwifery Babura sabo ne. Block ɗin da aka gina a College of Education Gumel sabo ne. Aikin da aka yi a Jigawa State Polytechnic block guda biyar sabi ne. Aikin da aka yi a School of Nursing na block wanda aka giggina hostel ɗin mata aka yi musu sabo ne. Aikin da aka yi na asibitin Birnin Kudu wanda an zo ko linta ba a kai ba, amma gwamnati ta karasa ta kai linta, ta yi silin, ta yi daɓe, ta yi tituna, ta yi komai, sabo ne. Aikin da aka yi na asibitin Boji Local Gamman sabo ne. Aikin da aka yi na asibitin Garki Local Gamman sabo ne. Aikin da aka yi na asibitin Babura Local Gamman sabo ne. Aikin da aka yi na fashin layi da tituna na Jahun Local Gamman sabo ne. Duk wannan sabon aiki nake gaya ma, ba fa wai gada aka yi ba, sabo ne aka kinkira shi, kuma wallahi ko yanzu ka je zaka gani. Aikin da aka yi na Kazaure Local Gamman, fashin layi da aka yi na cikin garin Kazaure sabo ne. Aikin da aka yi na cikin garin asibitin Kazaure, lokacin idan aka zo babu maternity ma a Kazaure, domin babu din, babu gado, babu inda zaka kwanta, babu katifa. Aka zo aka yi maternity din, aka gina ta, aka sa gadan, aka sa katifar, aka sa ma'aikatan midwifery din a ciki, sabo ne. To saboda haka duk irin wannan aikace-aikacen da gwamnati ta yi, idan ka zo Dutse Local Government aka yi aiki tun daga Yalwawa, aka faffashe titin Yalwawa, ka je ka gani za ka ga yadda Yalwawa ta yi, aka yi wannan ayyukan, sabon ayyuka ne wannan, ba tsoho ba ne. Kuma zan gaya ma aikin tsohon wanda gwamnatin ta gada, wanda gwamnatin ta ƙarasa.
To waɗanne ne?
Aikin shine wanda aka samu tsohon aikin na waccan gwamnatin, tituna ne ƙwaya huɗu. Domin titin Babura da aka yi shi fashin layi na cikin garin Babura tsohon aiki, sabon aiki ne, ba tsoho ba ne. Amma ta gaji asibitin Birnin Kudu wanda waccan gwamnatin ita ta fara shi, wannan gwamnatin ta karasa shi. Ta gaji aikin nan titunan nan na cikin garin Dutse, akwai sababbi banda na Yalwawa, gwamnati ta yi su wannan ta karasa shi. Aikin da aka fara aka yi wancan, wannan sabo ne shi ma wanda aka tun da nan university FUD kenan, shine ya tafi Baranda, shine ya tafi ya kewaya, ya tafi ta Sindimi ne, ya tafi Rangon, ya tafi Mai Cediya, ya karasa ya tafi cikin garin Birnin Kudu. Wannan aikin dama can akwai shi.
Wanda aka yi na 744.
Wannan aikin na 744 shi ma wannan shine wanda na Yalwawa din mobile base, shi ma wannan sabon aiki ne gwamnati ta kinkire shi kuma ta yi shi. To kaga irin wannan ayyukan mutane suna ganin kamar ba a yi ba. Idan ka je ka Mai Gatari, kasuwa ce babu rumfuna. Waccan gwamnatin ta zo ta ce za ta yi inganta kasuwanci a Mai Gatari domin international market, wanda wannan gwamnatin da ta zo ta sai ta ce to bari ta yi new market, sabuwar kasuwar duniya. Ta zo ta fara gina wannan kasuwar, ake yin ta kuma ake ci gaba da yin ta. Sannan kuma mutanen 'yan kasuwar aka yi musu rumfuna wanda idan ruwa ma ya taso akwai inda za ku je ku faki a kasuwar. Aka ware kasuwar dabbobi daban, ma'ana jakuna daban, raƙuma daban, shanu daban, da kuma kasuwar da a haɗaki. Aka ware wa kowa gurinsa.
Kakaf jama'ar Jigawa suna ta zumuɗi.
Jama'a sun san haka.
Gwamna, ayyukan da kai jihar mu da faɗi.
Jama'a sun san haka.
Ina aka martaba don ta cika gardi.
Jama'a sun san haka.
Ashe gwamna ka haifar City. Makiya ko sun zaka.
Ashe gwamna ka zamo haske a Jigawa.
Jama'a sun san haka.
Idan ka gama ka maimaita Sardauna, mu muna fatan haka.
Jigawa jihar ƙwarai ce ga ta da faɗi.
Jama'a sun san haka.
Noma a jihar mu mai dawa mai
Jama'a sun san haka.
Sannan mu yi masara nomanta da daɗi.
Jama'a sun san haka.
Kusan riba ga manomi ta wuce ƙirga, aka zance ya raka.
Ashe gwamna ka zamo haske a Jigawa.
Jama'a sun san haka.
Idan ka gama ka maimaita Sardauna, mu muna fatan haka.
Ta tabbata yau jihar mu Jigawa da Buɗi.
Jama'a sun san haka.
Mutanen Jigawa har mun fara zumuɗi.
Jama'a sun san haka.
Idan ka gama ka maimaita ba kauɗi.
Jama'a sun san haka.
Domin gaskiyar ka ta sa ka zama haske a gari har ƙauyuka.
Ashe gwamna ka zamo haske a Jigawa.
Jama'a sun san haka.
Idan ka gama ka maimaita Sardauna, mu muna fatan haka.
In dai da ma'asari me zan yi da faru?
Jama'a sun san haka.
In har da ruwan zuma me zan yi da ƙaru?
Jama'a sun san haka.
Muna tsakiyar iyo watso mana taro.
Jama'a sun san haka.
Jigawa ke amsa mini waƙa ta, gwamna maimaita haka.
Ashe gwamna ka zamo haske a Jigawa.
Jama'a sun san haka.
Idan ka gama ka maimaita Sardauna, mu muna fatan haka.
Ana magana ta mulki wa kuka hango?
Jama'a sun san haka.
Sardauna ne jama'a a jihar suka hango.
Jama'a sun san haka.
Dubun hali na ƙwarai a gare shi na kirgo.
Jama'a sun san haka.
Idan kifi ya girma kada a ruwa, haƙuri ya fi maka.
Ashe gwamna ka zamo haske a Jigawa.
Jama'a sun san haka.
Idan ka gama ka maimaita Sardauna, mu muna fatan haka.
To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyinsa da abokin aiki Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa, mai kula da shirin Abubakar SD Zalkifl Abdallah Dagu ke cewa mu huta lafiya daga nan Sawaba FM, fitilar rayuwa.